من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمر ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. فيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkan mu sada da masallaci mai albarka, Masjidin Mumtaz da kina hukumar Mariya a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a a 20 da nawa ne, uku ko da huɗu ne? 26, 26 ga watan Safar, da huɗu ba, ga watan Safar shekara ta 1443, wadda kuma ya zo da ɗaya ga watan 10 miladiya ta 2021. Karatu da littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Jazairi, za mu tashi a madadin saniya ta ashara, madda ta 12, fi irfil hamli, game da matsayin gadon ciki, yaron da aka mutu aka bar shi yana ciki, da kuma al-mafqud, da matsayin gadon wanda ya bata, ko kuma wanda za su gaji wani wanda ya mutu amma kuma tare da su magadan akwai wani ɗan uwansu ya bata. Wal gharaqu, da kuma wacce ya nutse a ruwa. Ya nutse a ruwa ana tsammanin da ran shi ba ran shi, da ran shi ba ran shi. Daga cikin al tare da shi malamai suka ce akwai al-hariq, akwai wadda ya ƙone a cikin wuta, akwai alhadamu, akwai da garu ya faɗo mai. Ana jiran a raba gado shi ko ba san halin da yake ciki ba. Idan Allah ya kaddari zai yi da sai ka ga garu ya faɗo mutum ya yi kwanaki an turo shi mara ransa. Da za a irin kaman a girgizan ƙasa da zaka ji an ce ana yi, zaka samu an yi kwana da kwanaki ana neman mutane, can kuma sai a nemi wani gan shi kuma da rai. Za a same shi kaman ba rai, a gwada a ga da sauran ransa, a sa mai oxygen ne, a sa mai biyu, amma ba sai ya fara rayuwa. Idan aka samu irin wannan, ya za a yi da gane ‘yan uwansa? Amma da ce mutum da fari shi alhamdu, ciki. Amma alhamdu, shi matsayin gadon ciki, fa in sha alwarathatu taraku at-tarikatu bila qisma ila yuqa alhamdu. ‘Yan uwansa da babansu ya mutu ya ba su tare da wannan cikin, zaɓi yana hannunsu. Idan sun ga dama za su iya su bar rabon gadon har sai lokacin da mata mai cikin ta haihu, ko mamarsu ko babarsu. Mun gane? Abin da yake nufi shine, misali, mutum ne ya mutu ya bar matarsa ɗaya da yaransa maza guda biyu da mace ɗaya, mamarsu amma tana da ciki. To cikin da take da shi ba a san me za ta haifa ba. Namiji za ta haifa ko mace ba sani ba. Sannan malamai sai wata ka'ida, duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya masa tsari, to ba amfani da aikin likitancin zamani a yanke hukunci 100% a kai, ba a yarda da wannan. Wannan shine fatawar malamai. Amma ana ba wai an ce ba a yarda da shi ba, sai dai ba a yarda da shi wannan binciken ya yi aiki akan wata doka da za ta yi aiki kan wani hukunci da ya shafi haƙoƙin al'umma ko haƙoƙin mutane. Misali, yanzu aka je asibiti, yaron bayan ya kota 7 aka yi scan, ya buɗe ƙafa, sai likita ya gano ce namiji ne, ko ya gano ya ce a mace ce, ‘yan biyu ne, ɗan ɗaya ne. Wannan binciken ko wannan scan ɗin ba zai yiwu da shi a yi hukunci a cikin a raba gadon kawai a shi a yayin scan an gane namiji a mace ce, a raba gadon namiji a aji masa, a raba gadon mace a aji mata. Wannan wani lokaci akan samu akasi, likita ya scan ya ce namiji kuma sai a haifo mace, ya scan ya ce mace sai a haifo namiji, ai ya sha faruwa. Kuma bar wannan misali, malamai suka ce idan za mu kaddara a ce 100% ba a samun kuskure, yadda suka gano cewa namiji ne namiji ne, mace ce mace ce, mukaddara a ce 100% haka ne, ba a samun mistake ko ɗaya.
Mukaddara muna da wata matsala guda ɗaya. Matsalar shi ne, shi wannan yaron idan aka haife shi ba rai, ai ba da gado. Sai an haife shi da rai sannan yake da gado. To shi kuma wannan wacce na'ura za ta bincika ta gano mana cewa za a haife shi da rai ko za a haife shi ba rai? Akwai ta? Babu. Musulunci ba akwai alaƙar namiji ne ko mace bai, a yana la'akari da tukunna an haife shi da rai ko an haife shi ba rai. Idan ya ce a ga pulse nan an gani, ga heartbeat an gani, ga waye an gani, a da ran shi gashi ma yana motsi, ga zuciyar tana bugawa. Sai yaro ya wata 9, dan da za a haife shi Allah ya ɗauke rayuwarsa. Wani ma sai an zo naƙuda, ana naƙuda saboda wahalar da zai sha wajen a haife shi, wahalar da zai sha daga mahaifa kamin ya fito hanya sai ya mutu. Ko? To shi kuma ya za mu yi da wannan? To shi yasa ƙa'idar musulunci shine wannan binciken ba an ci ba ya rashi, sai dai ana so a jira tukuna a haifi yaron. Da an haife shi da rai, an ga yayi motsi ko yayi kuka, an tabbatar da rayuwa tabbatacciya tare da shi, sai a fara magana. Da haka nan shi sa malami to ƴan uwan suna da zaɓi. Idan sun so za su ci a bar rabon gadon nan har sai maman mu ta haihu. In ta haihu namiji sai a raba gado, in ta haihu mace sai a raba gado, in ta haihu shi da rai a raba gado, ta haihu shi ba rai shi kenan kaga bai sai a raba gado. A tsaya tukunna. Kuma ta da kasma yana da gado inda ya kuka, inda yana iya sai ya mutu yana da gado. Kuma ta ji da kismatu ba da zalik, malai ce sannan bayan haife shi an tabbatar an haife shi da rai, an tabbatar da ga abin da aka haifa namiji ko mace, daga nan sai rabon gado ya taso. Wa in sha'u istajilul isma, idan kuma sun so ƴan uwan babansu ya mutu suna da buƙatar kuɗi a matsa suke. Baban dama ɗan kirta ne baya ba su kuɗi. Kowa da suka yana kwance a asibiti ana ta mai dialysis, kowa ya je ci bashi, suna jira ko mutuwa zai so wannan. To yana mutuwa ya suka ce kawai mu ba wani jiran cikin mamanmu ko a raba mana gado a ba mu. To idan sun gaggauto da rabon gadon, ghaira anna alaihim an yujirru ala asas tariqatil kursi al-akhira. Malai ce to za su iya a raba gadon, amma sai yadda za a raba gadon shine za su gudanar da rabon gadon ne akan tsarin rabon gadon kusa mushkil da muka yi a ƙarshe. Shine sai su ce a raba gadon mace a bashi kusa mushkil, a raba gadon mace a bashi gadon mace. In ya girma ya bayyana mace kaga shi kenan. In ya bayyana kuma in ya bayyana namiji kaga sai ya zama su wayancan mutanen za su tattaro abin da suka gada a matsayinsa na mace su bashi. In kuma an raba gadonsa a matsayinsa na namiji sai ya bayyana mace, to shine zai ɗauki abin da yake haƙoƙin ‘yan uwansa ya tattara ya maida musu. Mun gane? Bi haifi yau ilwasat alladhina yatadarruna bi wujud al-haml wa bi dhukuratihi. Malai cewa daga nan za a ba wa magada ‘yan uwansa wanda su ne suke da haƙƙin gado suka matsu da kuɗin saboda akwai ciki, sai a ba su gado ko dai gadon sa na namiji aw unusiyatihi, ko kuma a ba su gadon in shi mace ne ala aqallul mutayaqqi, wanda dama gadon ya zama mace ai shine kaɗan ai, kuma dole dole aka ba shi gadon mace an san dai wannan kuɗi sai ya gada. Idan aka ba shi gadon mace kaga dole ne dama ba zai yi ƙasa da gadon mace ba. In aka ba shi gadon namiji ne za a fara tunanin cewa zai dawo da kuɗi, to sai a ba shi gadon mace. Idan aka ba shi gadon mace yanzu idan ya bayyana mace ne kaga shi kenan dama an gane. In ya bayyana namiji to su yan wanshi za su dan tattaro abin da yake haƙƙinsa kuma ya su maida masa. Amma yake cewa sai a duba a ba shi gadon mace wanda shine mafi akalla, a ba shi gadon mace shine kaɗan, gadon mace ne akalla shine mafi kaɗan ba, to a ba shi gadon mace. Sauran haƙƙin sai a aji. Wa yuqaful baqi, malaci abin da ya rage na haƙƙinsa inda namiji ne, sai mu ci in mace ce, in gadon mace ne zai gaji miliyan 1, in gadon namiji zai gaji duk miliyan 2, to sai a ce to yanzu a bashi miliyan 1, miliyan 1 da ya rage inda shi namiji to a ajiye ta a banki. In daga baya ya bayyana shi ne yuqaful baqi, wannan miliyan 1 sai a ajiye ta ila an yuda alhamdu, har zuwa lokacin da wasu za ta haihu. Kaga yanzu an bashi gadon mace an ajiye mar ba, yan mako ko an bashi kuɗin sa.
Idan ya bayyana mace ce, shi kenan dare. In ya bayyana namiji ne, to su ne yan uwan sai su dan tsakuro abin da haƙƙinsa ne, abin da zai fito da haƙƙinsa sai su bashi. An gani, shi kenan. Malaci misali, halikun an zaujati, mutum ne ya mutu ya bar matarsa, amma matar tasa hamilu, tana da ciki. Fa innaha tarisu bi wujudil hamli wa infisali hayyan athumni. Za ta gaji ita wannan matar, za ta gaji gado daga wajen mijinta idan har ta haifi wannan yaron da ransa, za ta gaji 1/8.
Mm.
Mun faɗi cewa gadon mace dama gado biyu ne, ko dai idan babu ɗa ta gaji 1/4, ko idan akwai ɗa ta gaji 1/8.
Mm.
Haka Allah ya faɗa a cikin wala kuma su matar ka zuwa da.
Mm.
To yanzu malam ke cewa yanzu ita matar ko dai ta ci gadon idan ta haifi ɗan da rai yayi ya zama da ransa, to sai a ce gadon ki 1/8. Wa tarisu ma adamul hamli aw infisalihi mayyitan arahu, ko kuma ya zama tare da idan babu yaron ko kuma ta haife shi bai yi kuka ba, bai yi motsi ba, to za ta gaji 1/4. Abinda ma da yake nufi shine idan yanzu mace ta idan aka haifi yaro amma yaron ya yi kuka da ransa ba, to mamar yaron tana 1/8, bakwai na yaron ne.
Mm.
Idan ta haifi yaron ba rai, tana da 1/4, ukun da ya rage sai a nemo namiji makusancin mijin na kusa a bashi. Shi ne abin da malai ya faɗa.
Na'am.
Mun gani? In ta haifi kawai matar mijin ya aure ta tana da ciki, ba su ma haifu ba, kawai sai mutu. To abin da yake kanta shi in ta haifi ɗan da rai, gadon ta 1/8. In ta haifi ɗan ba rai, gadon ta 1/4. Mun gane?
Mm.
Wato udiya idan asumun bi annahu mutayaqqin. Ya za a to ya zami idan mata ce ita ba gaskiya a matsa take, tana buƙatar kuɗi, tana da hidimomi, tana da matsaloli, tana buƙatar kuɗi. Sai a ci to yanzu a cikin gadon ki wanne ne tabbas? Ga kina da gadon 1/4, kina da gadon 1/8, wani ne kaɗan?
Mm. 1/8.
1/8 ba?
Mm.
Sai a ce tun da 1/8 ne kaɗan, a baki 1/8 kirki.
Mhm.
Tun da shi ne dama dole sai kin samu. 1/4 ne za a ce an baki mai ba in kika haifi yaron bare za ki dawo da kuɗi ba, to a baki 1/8, wannan tabbas. In kin haifo ɗa da rai shi ne kuɗin ki sai ki riƙe. In kin haifo yaron babu rai, to yanzu za a miki ciko kenan, za a ƙara miki wani 1/8 sai ya zama 1/4 kenan kika gada.
Mm.
Mun gane? Malin cewa wannan shi tabbas ne. Wa yuqaful baqi ila wad'il hamli. Idan aka ba su da ba ta 1/8, idan misali miliyan 8 sai a ba ta miliyan 1, miliyan 7 sai a aji. Idan ta haifo yaron hayyan lam yakul laha shay. In ta haifo yaron da rai, dama an ba ta haƙƙin ta 1/8 ne, sai ta riƙe abinta.
Sosai.
Wa in wudi'a mayyitan, idan ta haifo shi a mace, kamula laharu, sai a cikin wannan miliyan 7 ɗin sai a sake ɗauko miliyan 1 sai a bata, ya za an bata 1/4 kenan, shi kenan haƙƙin ta ya fita.
Mm. 1/4, na'am.
Alladhi huwa farduha ma adam walad, wanda 1/4 shine gadanta idan ya zama ba ta da ɗa ko ta ɗan babu rai.
Na'am.
Mun gano nan?
Na'am.
Nan ba na biyu, al-mafqudu, wanda ya bata. Akwai mutumin da zai bata kawai rububi ta sa ya shiga cikin rububi ya bata. An kawo hari garin su, kawai ya bi masu guduwa ya gudu, kawai aka nemi shi aka rasa, ba a jin labarinsa, da ransa babu ransa ba a sani ba. Ko kuma kawai a ɓata mai rai a gida, sai tara tirela ya hau samanta.
Na'am.
Ina za ka je? Ci kawai direba mu tafiya.
Ka iya yadda zai yi tsari.
Eh, iya inda garin da muna tafiya na ga ya fi min kyau, kawai nan zan sauka. Mutane da yawa suna haka ba.
Allah sa.
Wani kuma matar shi ya ta da mai hankali, zama ba ta da tausayi, sai ya gudu ya bar mata gidan. Kun gani? To irin wannan idan mutum ya gudu ba a san ina ya je ba, gadonsa shi ya za a yi.
Na'am.
Mun gani?
Mm.
Malai cewa mal mafqudu, amma malai ce amma mutumin da ya bata, bai nau in mata ahli warasa, Idan ya zama wanda za su yi gado tare da shi kuma ya mutu, ko wanda zai gada ya mutu, wara da baƙu da isbatu tarika, to ƴan uwan shi kuma sai suke so su raba gado. Misali, mutum ne ya mutu ya bar mamarsa, baba ne ya mutu, baba misali ya mutu ya bar matarsa da yaransa guda uku maza, amma sai dai ɗaya ya mutu, an bata masa ya babban da aka sai ya gudu, saura maza guda biyu. Kaga yanzu shi wannan wanda ya gudu ba su ma jin labarinsa, yana da rai bayan rai ba su sani ba. Yanzu ya za a raba ba shi wannan? Mun kula? Haka kuma matsala ne. To shi ma da yake cewa yanzu a nan su sauran idan suna son gadon su, qabla tahaqquq mautul mafqudi aw da hukumar mauti, kafin a tabbatar da ya mutu, ana ɗan jin labarin sa, eh an gan shi a garin Lagos. Daga nan amma da muka haɗa ido wallahi ya fita a guje ya ga ɗan garin su. Ba sake ganin shi. Haka suke yi. Wanda suka gudu ba, haka suke. Akwai wani da shekara kusan 20 fa. Ya wani shekara 20. Ya sace Ƙur'ani a masallaci.
A'udhu billahi.
Gardi ne.
Na.
Kusan Ƙur'ani. A Ƙur'ani da ake rubuta a nuna shi ake.
Eh.
Ƙur'ani mai baki da jan wasalin nan.
Mm.
A saka samu duk masallaci ga an bai kusa a raji. Idan za ka yi rubutu sai ka zo ka ɗauka ka ɗebi iya wanda za ka rubutu da shi ka gama rubuta nan ka sai ka biyar. To shi wannan gardin sai ya saci wannan Ƙur'ani.
Mm.
Ya je siyar sai a gane shi. Wallahi da ya gudu shekara shi 20 bai zo garin nan ba. Baban shi ya mutu bai zo ba. Mamarsa ta mutu bai zo ba. A cikin kannansa akwai da suka mutu ma bai zo ba. Dama lokacin bai aure ba. Idan yanzu ya ganka a farko suka ce fita ku fara guduwa. To shi abun kunya ne ya saci Qur'anin masallaci. Idan yanzu ya ganka ya san ka, in ya fita a 100 wala ba ka saka mashi ba. Akwai ran da wani bai samu ya kama shi har ya sa shi a mota. Sai ce tsayi ya matse shi. Bari ya dan zagaya. Idan Allah mutum zai zagaya kai sai zaka ji za ku je kana kallon shi yana yi.
Ina zai yiwu.
Sai ce dan jira na a nan zan kewaya bayan nan. Yana kewaya tsallaka katanga ya ware. Sai dai shekara 20 sannan ya zo shi ba. To irin wannan ya zama ba a jin labarinsa kwata-kwata misali. To kuma sai ya zama yanzu kamar yadda baku labari babansu ya mutu. Kaga yanzu yana da gadon babansu.
Mm.
Ƴan uwansa suna da gadon babansu. To idan aka sami irin wannan ƴan uwan shi kuma ba a ma jin labarinsa. Fa innahum yu'amiluna mu'amalatin warasa ma alhamdi da yake udar aqall mutayaqqin. Malik yanzu da ana so a ba da gadon sa, to sai a ba da gadon mutum ya mutu ya bar matar shi da ciki. Yanzu kaga sai a ɗauki, sai a duba a cikin gado wani gado ne wanda za a ba ƴan uwansa mafi kaɗan. Ko?
Mm.
Sai a ba su. Mun gani kaɗan da kowa dole sai ya gaje shi sai a ba su. Wai wa kuɗin babu. Amma da ya ce sai a ajiye guntun kuɗin. Ila hukumi mauti mafqud aw hayati. Zuwa lokacin da dai za a hukunta cewa kai yanzu fa shekara 5 ba mu jin labari ko duriyarsa ba ma ji. Kawai a hukunta ya mutu, ko sai a hukunta ya mutu. Sai a ce yanzu guntun kuɗin da aka ajiye masa ɗin ma a zo a sake raba mata. Mun gani? Ko kuma a dinga ce a wala an gan shi a Port Harcourt, an gan shi a Sami Boda, an gan shi a Togo, an gan shi a ina, an gan shi in ana ɗan jin labarinsa to wannan kuɗin haka za a ci gaba da ajiyewa har sai lokacin da aka jin labarinsa kwata-kwata. Mun gani? Wayo li'annahu al-mutayaqqin malai saboda abin da aw hayati misali halikun an ibnayn ahaduhuma mafqud. Mutum ne ya mutu ya bar ‘ya'yansa guda biyu, duk duniya su biyu yake da su. Amma ɗaya daga cikin wannan yaran ya gudu, an neme shi an rasa. An gani? Ɗaya yana nan, ɗaya baya. Fal ibn mawjud yuqa an nisf. Malai ce ɗan da yake nan ɗin sai a bashi rabi. In yanzu a ce an tabbatar ɗan wani ya mutu, an riga duke za a bashi.
Mm. Sosai.
To yanzu wannan rabin ai tabbas ne ko ɗan wani ko ɗan wani dole a bashi ai. To a bashi wannan rabin ya riƙe. To baban ka bar miliyan 10. In yanzu da an tabbatar da mutuwar ɗan uwanka, Miliyan 10 duka za a baka, tunda ba kowa sai da aiki. Amma saboda yanzu ba a sani ba ya mutu, bai mutu ba a sani ba, ka ɗauki miliyan 5 ka riƙe, wannan tabbas. Inda ran shi dama za ka gaji miliyan 5 ma. Da riƙe biyar, sai a ajiye na miliyan 5 ɗin. Wa yuqaful baqi, malai ce sai a ajiye miliyan 5. Ila tahaqqu mawtul mafqud aw hayati, har zuwa lokacin da za a tabbatar da yana da rai ko bai da rai. Malai ce ga wani misali daban. Halikun an zaujatin, mutum ne ya mutu ya bar matarsa, wa ummi da mahaifiyarsa, wa kawaini da ƴan uwansa guda biyu maza, a hadin ma mafqud, amma ɗaya daga cikin ƙannensa ɗin ya ɓata, ba a jin labarinsa. Mun gane? Mamashi tana nan, matarsa tana nan, ɗan shi abin nan ɗan ƙaninsa ɗayan yana nan, amma ɗaya ba sai inda yake ba. Kaga dole gadon da ya ba wa mamarsa, a ba wa matarsa, abin da ya rage ƴan uwan shi nan su bi maza su za su raba, to dai baya nan. Malici a nan fa inna zawjatu tuqa rubuha kamilan idh la yadurruha wujud mafquda wa adami.
Haka.
Ita matar sa tunda ba su da ɗa, ai gara ta dai bisa ne ba.
Mm.
Ita kesin ɗan uwan shi yana da rai bai da rai bai shafe ta ba, tunda dai bata haifa da shi ba, dole a bata ɗaya bisa huɗu.
Sosai.
Tunda ba ta haifa ba ita abin da zai saukar da ita daga ɗaya bisa huɗu zuwa ɗaya bisa takwas shine ya zama tana da ɗa da shi wannan mamacin.
Mm.
Ko? To ba su da. Ba su da ɗa. Ko yana da ɗa da wata matar, to ba yi da. Ita dai kaga yanzu wannan ya daɗe bai gudu ba yi. Bai gudu wa rashin gudu sa ya shi ba ta kashi lokacin.
Haka ne.
Ko?
Mm.
Sai mata yi dogon ta ya ce bata mai addu'a Allah ya sa ya bayyana.
Sosai ma.
Saboda baya cikin matsalar ta ita yi. Ba kanin ta ba ne. Kanin mijinta ne yayi. Kuma tunda mijin ya mutu, tsakanin ta kawai a bata kuɗi mai yawa ta samu wani saurayi kawai ta aure shi tunda tana da kuɗi yayi.
Eh.
Yawwa, to da haka ya riƙe bai gudu ba yi. Ta ba ta da matsala, kawai a bata da bisa kuɗinta. Mare sannan wa ammal ummu, amma ita mama fa inna tuqa sulusu, za a bata ɗaya bisa shida ya nuna mutu yake, saboda ɗaya bisa shida shi ne tabbas.
Mm.
In yanzu a ce ɗan uwan ɗaya ne, an tabbatar da wancan ya mutu, ai ɗaya bisa uku za a bata. Ko? Amma yan uwan suka zama biyu, ɗaya bisa shida za a bata. Amma da ya ce to yanzu saboda ana zargin wancan yana da rai ba yi da rai, kaga ɗaya bisa shidan yanzu tabbas ne ai, tunda a cikin ɗaya bisa uku akwai ɗaya bisa shida.
Haka ne.
Ko?
Mm.
To a bata ɗaya bisa shida tunda wannan ɗaya bisa shidan garanti ne. In yana da rai dama iya kuɗin da kenan. In ba yi da rai sai a bata ciki. Ko? Malam yake cewa wa amma al'aq, amma ɗan uwansa ɗayan da bai gudu ba, fa innahu yu'ti nisful baqi annahu mutayaqqin. Shi ma yanzu a nan rabin kuɗin za a bashi ne, rabi za a bashi. Saboda tabbas ne sai ya ci wannan rabin. In yanzu wancan ya mutu za a bashi duka. In wancan na da rai za a bashi rabin. Yanzu kaga shi rabi tabbas ya yi wajensa. In an cire na mata, an cire na mama, to sai a bashi rabin abin da ya rage. Yanzu wannan rabin sai a sa a account, yana nan yana dakonsa. Allah ya sa kare ya bayyana. Allah ya sa kare, Allah ya sa ya mutu.
Na.
Kaga yanzu an tabbatar ya mutu sai a ce to wannan kuɗin dama na ga ya ɗauka. In yana da rai sai a ce to dama an baka rabin, rabin kuma ya dawo gashi nan nashi. Mun gane? Mala yake cewa wai kwaful baqi, sai a ajiye abin da ya rage zuwa lokacin da za a ji mutuwar wancan ko rayuwarsa. Bayan ta bayyana hayatul maqul, idan rayuwar wanda ya batan nan ta tabbata yana da rai, fa da baqi nasibuhu fa ya'khudhu kamilan. To yanzu wannan rabin da aka ajiye nashi ne sai ɗauka duka.
Mm.
Wa in zahara mutu, idan kuma sai ya bayyana cewa a ai dan uwan nashi ma shi ma ya mutu wallahi, ai ya huta daga nan, ai mota tumatir ya hau kuma su tasi.
Na.
Ya ji sai karo wallahi ya mutu, ai ya mutu. To kamula min al-baqi ummi sulus.
Ah.
Ita mamar sai a ce to mama dama ɗaya bisa uku ne inda a ce ɗan ki ɗaya ne.
Yanzu ya tabbata ɗan ki ɗayan ya mutu. Za a ƙaro miki kuɗi a baki ɗaya bisa uku yanzu. Da haka kuɗin da aka ajiye mama kina da kuɗi za a cika ta miki a baki ɗaya bisa uku. Wa ma baqiya, abin da ya rage kuma dan uwansa da za ka bashi rabi, sai a ce kuma je ka kwashi guntun. Mun gane? Fal mas'alatu min 12. Malici za a raba gadon ne gida 12. Wa tusahi min 24. Malici za a yi tasiri ta zuwa 24. Suratu aka tani malici sura ta gashi nan. Wannan abin da muka kauce wani a wancan karatun namu. An gane? Wannan abin ne na tasirin mas'ala da za mu dinga ta wannan cikin kuna da wahala sai za mu rubuta. An gane? A taƙaice dai mun gane abin da ake nufi ba.
Sosai ma.
Kawai za a bashi abin da ka san shi ne tabbas, guntun da ake tsammanin na wancan ne a ajiye zuwa lokacin da zai yana da rai. In wancan ya tabbatar da ransa a bashi kuɗinsa, idan babu ransa uwa a cika ta mata abin da zai kai ta zuwa ga 1 bisa 3, dan uwan a ce ya kwashe sauran shi ne. Mutum na uku ƙasa na ba ta uku. Algarƙi malai mutumin da ya nutse a ruwa, mutumin da ya shiga kogi sai ya nutse. Wa malgarƙi malai ce amma mutumin da ya nutse a ruwa, wa man ilaihim kal hadami, da wanda suke da alaka irin tashi kamar wanda garu ya faɗo masa. Mutuwan nan guda biyu sun fi kowace mutuwa wahala. Haka malamai suka ce.
Na'am.
Mutumin da yana cikin ruwa, wanda ya fi kowa shan wahalar mutuwa shine mutumin da yana cikin ruwa ya kasa fitowa ya mutu a ruwa, mutuwar shi ta fi kowa wahala. Duk wanda yake mutuwa yana da damar yin numfashi a wahale, amma shi wanda yake zai mutu a cikin ruwa, damar yin numfashi a wahalan ma babu.
Gaskiya.
Saboda idan kanshi yana cikin ruwa, duk lokacin da zai ja ruwan, zai ja numfashi ruwa zai ja. Amma kai yanzu da za ka ga mutum yana numfashi a ce ya ƙwace yana dawowa, kujina a ce numfashi yana so ya ƙwace yana kwatowa yana ƙwacewa, haka ba yana ɗan samu kaɗan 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 yana sha. Amma wanda zai mutu a cikin ruwa, shi wannan damar ma ba ya da ita. Shi yasa manzo Allah ya ce wal gharaqu shahid, wanda ya nutse a cikin ruwa ya mutu, annabi ya ce shi ma ya shahada. Malamai suka ce daga shi sai wanda garu ya faɗo masa. Ka kaddara misali, yanzu kana zaune nan kawai sai wannan garin ya faɗo a kanka.
Na'am.
Magana shi ba garin ba wai ba ture ka zai iya kwantar da kai sai ne faɗa kanka ba.
A'a, na'am.
Ko sai ya ture ka kwantar da kai. A hinda ya same ko haka zai zuwa kanka.
Haka zai zo. Na'am.
An gane? To wayannan mutuwar shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda ya yi su yayi shahada. Sheikh Uthaymeen ya ce da wanda ya mutu a garu da wanda ya mutu a haɗarin mota, shi ma yana cikin wanda suka yi shahada. Saboda kula da wanda garu ya faɗo ba da wanda aka yi gaba da gaba da mota, ai kamar garu ne faɗo masa. Matsalar da ya ce wannan sun haɗu da garu, wannan kuma shi da mota da mota ne suka haɗu. Da haka shi ma wanda ya mutu a mota, haɗarin mota gaba da gaba, shi ma shi ne. Dan malamai sun yi kiyasan sa akan wanda garu ya faɗo masa. Muna gane ba? Wani za a ga idan aka yi haɗarin mota sai an nemo tebur ba, za a dinga kankara namansa. Wani ma za ka ga da dashboard da seat sun haɗa shi yana tsaki, yadda ka san garu ya haɗa shi da glue, haka shi ma dashboard da seat za su haɗa shi. Eh, shi ma wani sai an sassara, sai an sara mota kafin a raba shi. Akwai da za ka samu karfan sitiyari ya huda ƙirjinsa ya fito ta baya. Eh, shi sa malamai suka ce an yi kiyasin sa akan almahadun, shi ma ya yi shahada. Wal mahauqin malaki da wanda suka ƙone a waje ɗaya, baba da baba da suna zaune a mota a waje, kawai sai suna cikin mota sai tafiya, kawai sai wacce kama da wuta gaba ɗaya suka ƙone. Ba wanda ya fita a motar balantana ya ba mu labarin cewa dai baban ya riga ɗan mutuwa ko ɗan ya riga mutuwa, ba wanda ma ya fita a mota, duk sun ƙone, duk sun soye. Malai ce fa hukumu inda ahli ilmi annahu la yatawarasuna fi ma bainahum. Irin wayannan mutanen baba da suka rantse a ruwa aka ɗauko gawar su tare. Baba da suka mutu a ƙarƙashin rugujewar gida, suna cikin gida, ɗakin da baba da ɗan suke, ɗakin ya ruguzo musu, Suka mutu, ba a san waye riga wani mutuwa ba, ko kuma suka shiga mota suka kore tare, ba san waye riga wani mutuwa, wanda ya riga wani mutuwa ba. Irin wannan malai ce abin da yake faruwa shine tsakanin su su biyun babu gado, ba wanda zai gaji kawai. Kaga ya ba gado tsakanin ɗa da uba ba, ko dai uba ya gaji ɗa ko ɗa ya gaji uba ba, to su a tsakanin su wannan babu gado. Mun gane? Wa yurafu kullu wahidin minhum, malai ce kowanne a cikin su tsakanin uban ko ɗan, waradatu min ghairi halakai warisi, kowa wanda za su gaje shi ne kaɗai za su gaje shi ba tare da uwansa ɗin ba. Yanzu misali wannan ɗan da matarsa da yaransa, babansa kuma da maman mamacin yaransa da yaran ƙannansa ke mamacin ba, mun gane? To idan aka sami irin wannan kisan, abin da zai faru shine sai a ce yanzu ɗansa, kaga ɗan koda yana da mata yana da ƴaƴa, ai uban shi dole sai ya gaje shi. In dai ya riga uban shi mutuwa, to sai a ce yanzu babansa ba shi da gadansa. Kawai sai a ce da matarsa da yaran shi ne kawai za su gaje shi, da mamarsa, baban shi ba da gadansa. Can a gefe guda kuma sai a ce babansa ɗin, mamar yaron ne za ta gaji babansa, da kuma ƙannen yaron su za su gaji babansa. Mun gane kuma cin? Sai ya zama a gefen baban, ƴan uwan baban, ƴan uwan mamacin ne da mamarsu za su gaje shi. A gefen ɗan kuma matarsa da ƴaƴansa da mamarsa, idan matar babansu za su gaji wannan yaron. Ko mun gane sa? An gane? Yanzu kaga kenan an hukunta kenan babu gado tsakanin baba da yawwa, ɗa bai gaji baba, baba bai gaji ba. Shi ne abin da malai sun gani. Malai yake cewa misalin zalika, misali an yi halika a fawan fi hadisi, wa da kai ne suna tafiya sai su mutu a cikin wani ya mutu, walam ya'lam ayyuhuma mata awwalan, amma kuma ba a san a cikin su ya fara mutuwa ba. Wannan uwa da uba wasu ɗaya wasu ɗaya, ya da ƙani. An gane? Aka je wani rigima sai suka mutu, ba san duka su ya samu gawarsu, amma ba a san waye ya fara mutuwa ba. Wa khalafa ahaduhuma zawjatan wa bintan wa amman lahu. Ɗaya cikin ƴan uwan ya bar muƙaddara wan ya bar matarsa da ƴarsa wa amman da gwaggwansa kenan, kanwar babansu ko yar babansu. An gane? Wa taraka sani bintain, ƙanin kuma ya bar ƴaƴansa mata guda biyu wa ammin da babbansu, wal ammil mazkur da kuma babbansu da muka ambata a sama, babbansu namiji ne a sama, babbansu namiji ne. Na farkon ya bar matarsa da ƴarsa ɗaya da babbansa miji na yayan ya bar mata da ƴa da babba am babbansu namiji, ƙanin babansu ko babansu. Na biyu kuma ƙanin ya bar ƴaƴansa mata guda biyu da shi wancan dai babban nasu da wancan ma ya bari, ƙanin baban nasu ko baban nasu. Tunda dai ubansu ɗaya, kaga dole su haɗa babban kenan ba. Fa innal hukmu an yarisu kullu wahidin minhuma wasatu faqat. Malaki yanzu ana abin da za a yi shine kowa zai gaji, kowa magadan shi ne ko za su gaje shi. A can sai ka ce yayan matarsa da ƴarsa da babbansa ne za su gaje shi. Shi wannan babban ne ɗayan. A nan kuma sai ka ce ‘ya'yansa mata guda biyu ne za su gaje shi da kuma wannan babban ne.
Shi so biyu zai yi.
E yauwa zai gaji wa zai gaji? Yauwa.
Na'am.
Amma inda an fara gane waye mutu. Yanzu kaga in an fara tabbatar da wanne ya mutu, ƙani ne zai gaji wansa, wancan babban bayi da gado. Eh mana, a ƙani ya ɗan yana nan babba babba ya ci gado. Eh? Yau wato yanzu saboda amma ba a tabbatar da wa ya fara mutuwa ba, sai a ce to wannan bayi da gadon ka, kai ma baka da gadon shi, sai a ce to yanzu ba ya zo ya ci gado. Fa yarisul awwal zawjatuhu, na farkon matar shi za ta gaje shi. Tunda ba kuma ta mun ce suna da ƴa mata guda biyu ba, suna yana da ƴa kai ɗaya ba, wala sunu za tana da 1/8 saboda akwai ƴa.
Wa bintu yassa kuma wala hannis tana da rabi, wal baqi lil ammi, baba zai ci rabi, zai ci abin da ya rage. Misali babban zai ci abin da ya rage. Misali idan muka kaddara muka raba mu raba gida takwas ma mafi sauƙi kawai. Matarsa za a ba ta nawa?
Ɗaya.
Ɗaya ba?
Ɗaya.
Tun da gida takwas aka raba. Ɗaya bisa takwas yana ta sai a ba ta ɗaya. Yarsa tana da rabi, rabin takwas nawa ne? Hudu ba? Sai a ba ta huɗu. In ka haɗa ga ɗaya na mata, ga takwas ga huɗu na ya zama nawa? Saura nawa takwas. To sai a ce babba zo ka ɗauki ku a nan gefen. Idan miliyan 8 ne, sai a ba wa mata miliyan 1, ya miliyan 4, babba miliyan 3, sai ya koma gefe sa a jaka sai ya zama tsugun na kuma. Ya ce to saura na ɗayan ma. To waye su sani bintahu na biyu kuma dama muka ce yaya mata guda biyu ba ne. Za su gaji walau masu sani, za a raba kuɗinsa gaba ɗaya gida uku ne. Sai a ba su biyu a cikin uku, saura nawa?
Saura ɗaya.
Wal baqi wa huwa sulusul amin, ɗaya bisa ukun sai a ba wa babban. In muka kaddara kanin miliyan 3 ya bari, sai a ce to ƴaƴansa mata guda biyu nan su ɗauki miliyan 2 su raba miliyan nawa?
Ɗaya.
Sai a ce to babba kai ma ɗauki miliyan 1, sai ce to na ku, sai ya ɗauka sai ƙara sawa a jaka, sai to zan koma ƙauye, sai ya hau mota ya tafi ƙauye. Ai baban nasu ai tare muke noma a ƙauye. Da ya ɗan samu jari sai taho birni ya buɗe kasuwanci kuma sai Allah ya taimaka. To amma mu dai har yanzu dai muna can ƙauye mu. Za ka za mu kuma mu sa wannan amfanin gona. Kun ga dai kun sa?
Ya kuma da miliyan 3.
Akwai wanda aka bani labari wai ɗan uwan shi yayansa yana da bala'in kuɗi. Biliyoyi bai da shi a Kano. To sai ya zama bai taɓa haifan ɗa namiji ba. Tun da yake a duniya. Wannan ƙaninsa ne uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Mun gane? Amma yana da 'ya'ya mata. Allah Allah yake, Allah Allah yake yayin da ya mutu. Ya ce in na riga yayana mutuwa, ina yi biyu babu. Allah Allah yake yayin da ya mutuwa. Sai ya kwanta jinya. Kullum idan ya ga mutum ya taho daga cikin gari, shi yana ƙauyen Kano. Ya ga ya shigo daga cikin gari. Shi wane? Allah sa ya mutu. Sai ce a bai mutu ba. Kai. Ba ake mutu. Eh? A jira yake mutane ga kuɗi ba. Ba uwa ba uba, daga shi sai shi a duniya, su biyu ne raka suka rage. Sai 'ya'yan wannan mutum sai matarsa. Kaga abin da za mu yi sauƙi ne. Za a raba kuɗin ne a ba matarsa ɗaya bisa takwas. 'Ya'yan shi a ba su biyu cikin biyu biyu bisa ukun dukiya. Abin da ya rage shi kuma ya rufe shi. Ya Allah. Da ɗaya na kan su kafir. Sun su kafir ne. In ana gini ba na sa su kafir ba. Yana kan su kafir. Sai wani ya ce wani albishirin ka. Ce ya mutu ko ya ce ya mutu da kansu kafir ya faɗo. Bai jira ya sako ba. Yana kan su kafir ya faɗo. Ya ce wane riƙe wukan nan da yau birkidanci ya ƙare. To layi ma yanzu mai kuɗi ne. Shi birni zan tafi. A to zai zo da biliyoyi mana. Zai tsaya da biliyoyi tsaya na gini ne? Ba kuwa yi. To layi birkidanci ya ƙare daga yau. Dama rabona ne ke mutane. To bai am babba yana da gado idan babu ɗa namiji. Kaga ana ayyuka muka ce ba ɗa namiji ba. Inda akwai ɗa namiji ba fa babba bai da gado. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum.